Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nigerian, ina muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Za ni magaya wani, zan muku wani fashin baki akan wasu abubuwa da ke faruwa. Bayan haka nan za ni magaya muku kuma da wata mu'amala da mutane ba su sani ba da ke tsakanin mu da Najeriya. Alhamdulillah, na ga wasu rubuce-rubuce da aka yi kwanan ga biyu sama réseaux sociaux. To su nake so in gaya muku. Waɗannan na dai waɗanda kun ka sani, ni ni sani, ku kun ka sani. Su ɗin ne ke waɗannan rubuce-rubuce. Akwai masu yin bidiyo, akwai masu rubutawa. Na nuna cewa wai ai ku kwantar da hankalinku, tsakanin Colonel Ibro da Colonel Mai Daji ba su da jituwa tsakanin su da Tchiani. Wallahi ina gaya muku ƙarya ne. Wannan magana ƙarya ne. Mun yi bincike mai zurfi akan ta, ƙarya ne, ba ɗon gaskiya ko kaɗan a cikin ta wannan magana. Mutanen nan menene wannan abun rubutun nan da masu yin bidiyon nan, wannan makami ne nasu, shine makamin su, shine bindigar su. Wannan bindigar réseaux sociaux shine bindigar su, kuma shine suke takama. Ina so in gaya muku magana guda. Yanzu menene an ce? Idan mai korar ka bai gaji ba, kai da aka kora bai kamata ka gaji ba. Wayannan mutanen me suke nihi? Yanzu dai sun gani abubuwan da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar na alheri. Duk wani ɗan Nijar, duk wani ɗan Nijar ya riga idanun sun waye, sun san cewa Nijar ba talakan ƙasa bace, Nijar ba kasassa bace, kuma sojojin Nijar jarumai na. Yanzu menene za a yi? Kullum kuna saurare in mai mara dalili yayi bidiyo, za ku ji ya ce akwai wata badakala da an kai ministar kaza, ministar kaza, kuma da wata badakala da aka yi abu kaza, a hito a faɗa musu, kuma ya ƙi faɗin ko ina ne. Sannan na biyu za ku ji ya ce tsakanin Colonel Ibro da Colonel Mai Daji suna annan suna wata ƙubuya ƙubiya tsakanin su da Tchiani, ba su da daɗi. Wallahi ƙarya shi kai, ƙarya ne waɗannan abubuwan. Kamar yadda na gaya muku, wannan makamin su ne fa. Yanzu shi Mai Dalili ya mutu ne, ya ƙunana ba shi da ƙarfi. Shi duk yadda za ta faruwa duka ɗaya ne gare shi, tunda dai shi ya san ba dai babu makoma gare Nijar yanzu a halin da ake ciki. To wannan suka yi makami da shi nake so in gaya muku. Sun yi makami ne da wannan, da shi ne aka yi tuwa waɗannan magoya bayan su waɗanda ke ganin abubuwan da ke faruwa a Nijar na ci gaba, suna son su dawo su bi gaskiya. To su ne aka kariya kar a rasa ko a rasa su. Wa'annan su ne suke kariya yanda za su yi su tsaida su bayan su. Ai tsakanin Colonel Ibrahim Mai Dajin nan ba su da jituwa, suna nan ba su da daɗi tsakanin su da Tchiani. Saboda kai kana so kana shawarar dawowa, ka ji an ce wannan gaba ba su da daɗi, ba sai ka saura bayan ba. To haka suke ni. Yan uwana, ku gane wannan wuri, an huce wannan wuri, ba wannan Nijar bace. Wannan Nijar ta yanzu, yan Nijar kanun sun waye. Magana ta biyu, ina so in magana a mutuncin da ke tsakanin Nijar da Najeriya. Akwai waɗansu da ke hitowa suna wani zage-zage tsakanin 'yan Nijar. Na farko dai zan gaida shugabanni 'yan arewacin, ba shugabanni nake nihi ba, sarakuna da malumma da 'yan arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ina masu gaisuwa, ina gode masu kuma da irin jan ƙoƙarin da suka gwadi a duk lokaci wata matsala za ta faru tsakanin Nijar da Najeriya, za su hito su gwadi matuƙar bakin ƙoƙarin su. To muna masu godiya 'yan Nijar, 'yan arewacin Najeriya da malamansu da sarakunan gargajiya. Allah ya masu albarka, kuma Allah Ubangiji ya bar zumuntar da a tsakanin Nijar da Najeriya. Duk wani ɗan Nijar ko ɗan Najeriya da kaji ya hito yana zagin, kaji ɗan Nijar ya hito yana zage-zage akan Najeriya ko akan arewacin Najeriya, wallahi wanda bai san tarihi ba ne. Ɗan Najeriya da kaji yana hito yana zagin 'yan Nijar, shi ma wallahi bai san tarihi ba. Duk wanda ya san tarihi, na farko 'yan arewacin Najeriya muna da halaka ta jini, muna da halaka ta yare, muna da halaka ta addini tsakanin mu da su. Duka arewa, duka sai in ce maka duka Afirka, ba ƙasa wadda muke Nijar take da halaka har da sunan ƙasar gaba ɗaya ma ka gama, ba ƙasar da muke da halaka ta jini da ita kamar warta wuce ƙasar Najeriya. Don haka kada mu yarda, kada mu yarda yanda waɗansu tsirari ga son su haɗa Nijar da Najeriya. Kada mu yarda da wannan, ba abin ƙwarai ba ne. Na ji wani ɗan Najeriya ya hito ya yi bidiyo yana kira ga 'yan Nijar da nuna cewa ya gani Najeriya ta yi sinyan kwantara da sojojin yamma su to su aje kayan su tsakanin Sokoto da ina. Na gani kamar bidiyo biyu na 'yan Najeriya. To Allah ya musu albarka da wannan information da suke ba shugabannin mu. Ina tsammanin cewa su ma shugabannin namu suna da wannan labarin. Dan alhamdulillah mun san ba kara tsaye suke ba. Kuma abin da zan kira ga 'yan ƙasanmu waɗanda ke wannan yankukan, na farko dai duk abin da kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba, kada ku rihe idanunku, ku rihe bakinku, ku yi ƙoƙari ku gwamai mayan ku gai. Ku sani wani abu da aka yi zaman ya wuce, a ce farko in ga abu ka ce ai an ce akwai abu kaza wurin nan, ana cewa sai ka tai ka gwada mu da shi. Wannan lokacin ya wuce. Yanzu lokaci ne waɗanda dole ala tilas da talakawa da sojoji sai an zan daidai daidai. Soja bai suna sai yana da information, police haka, gendarme haka.
Ku sani, duk soja mai bindiga ko polis ko jandarma masu bindiga ga hannunsu, akwai ɗan ta'addar da ba su iya su san shi. Ku ne talakawa da ake tare da ku, ku ne ka iya kusan wa'annan. Idan kun ka gani, ku ke kiransu, ku ba su labari, ku ba su information. In na yi imani da Allah, sojan Nijar, in dai akwai information, ba abin da zai ba sojan Nijar. Don haka mu kasa mu tsare 'yan Nijar. Kada mu yarda a ce wai za a yi muna wani buru da idanu ko wani buɗe idanu. No, no, no. Akwai Turawa da aka ce sun aza projet projet na ƙarya ka irin wanda kuka an kama a ƙasar Burkina. To mu tsare duk wata projet kuka ji an to an ce muku gata za a izo wasu, ana iya izo wasu maƙiyan ƙasa su hito da sunan su za su wuce gaba. To duk wata projet da kuka ji an ce muku, ku yi ƙoƙari ku yi bincike ku san wace iri ce. Eske gwamnati ta san da ita? Saboda akwai ƙayyukan da suna nisa da hukuma. Ko ina aka zo muku da projet ko kuɗi za a raba muku, gwamma lahiyar ku da kuɗin da za a baku. Ku yi ƙoƙari ku san ku sai da gwamnati kowace irin projet ce gwamnati ta sani. Shine kiran da gare mu.